Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Tana kwance a falo ta ji tsayuwar motarsa. Kallon agogo ta yi ta ƙarfe 10 dare lokacin. Dan guntun murmushi ta yi don ta san ko ba a faɗa ba yana wajen Azima. Don haka ta ayyana a ranta dole ta sa ma ranta haƙuri akan duk wani wulakanci da za ta fuskanta daga wajen yayan nata. Miƙawa ta yi ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Nan ta yi ta juyi, bacci ya ki ɗaukar ta saboda damuwar da ta sa ranta. Ba ita ta samu ta yi bacci ba sai wajen ƙarfe 2n dare. Da asuba ta so ta makara sallah, dan sai ana gab da sallamewa sannan ta farka. Bayan ta yi sallah ta so ta koma bacci, amma sai ta ji ba za ta iya ba, ba tare da ta haɗa ma Anwar abin da zai ci ba. Ko da a ce ba zai ci ba, za ta je ta girka. Miƙewa ta yi ta cire hijabin da ke jikinta ta fita ta nufi kicin. Tana shiga, tsaye ta yi tana tunanin me za ta haɗa mashi cikin sauri ta gama. Dankali ta ebo ta fara firewa, tana gamawa ta fara soya. Sannan ta ɗaura ruwan zafi ta haɗa mashi kunun gyaɗa wanda ya sha madara sosai. Bayan ta gama ɗauka ta yi ta nufi main falo, tana shiga yana fitowa daga ɗakinsa. Sai da gaban ta ya faɗi saboda bata yi tunanin zai fito ba a wannan lokacin. Ta gan shi cikin shirin fita. Tafiya ta yi saboda wata irin kunya da ta kama ta. Ta ma rasa gabaki ɗaya ko ina za ta bi. Anwar da yake tsaye da files a hannunsa, ido ya zuba mata yana kallon ta, ji take kamar ta saki tire ɗin ta ruga da gudu, amma ta dake, jikinta yana kyarma, haka ta ci gaba da tafiya a hankali har ta je dining area ɗin. Ajiyewa ta yi sannan ta yi tsaye, cikin ranta tana addu'a Allah ya sa ya tafi. Kamshin turarensa ne da ta ji ya sa ta yi saurin waigawa ta gan shi tsaye bayanta. Jikinta yana bari ta ce, "Ga breakfast ɗinka." Ba tare da ya yi magana ba nan ya ja kujera ya zauna tare da ajiye files ɗin da suke hannunsa. Juyawa ta yi za ta tafi, sai ji ta yi ya ce, "Ni kike nufin zan zuba da kaina kenan?" Kamar ta yi kuka haka ta juyo ta fara serving ɗin shi, still dai jikinta yana rawa bai daina bari ba. Tsaye ta yi kamar gunki, Anwar da na wayarsa kawai yake yi ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Ganin haka ya sa ta fara tafiya da baya da baya a hankali, ganin dai hankalin shi baya kanta ya sa ta ruga da gudu ta fice. Ajiya zuciya ya saki, fuskarsa ɗauke da murmushi, nan ya fara breakfast ɗin sama-sama yayi ya tashi ya tafiyarsa. Tana shiga saman gado ta faɗa tare da tura kanta cikin fulo tana mai da numfashi. Wata irin kunyar Anwar ta ji ta kama ta. Ta daɗe a kwance sannan ta miƙe gaban dressing mirror ta je tana bin 'yar ɓingilar rigar da ke jikinta da kallo. Duk baki ɗaya rabin ƙirjinta a waje yake. Zaro ido ta yi ta ce, "Na shiga uku, yanzu haka ya Anwar ya kalle min jiki?" Tunuwa ta yi da yadda ya tsare ta da manyan idanunsa, ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ka gama da ni, ya Anwar." Cire rigar ta yi ta wuce ta shiga wanka. Tana fitowa wata 'yar riga ta ɗauko mai kyau iya gwiwa mai hannun vest ta saka. Nan ta tufke gashin kanta, ta shafa fauda da lipstick kawai a fuskarta, sannan ta wuce. Har za ta fita sai ta tuna da kar kuma su haɗe da ya Anwar. Tunuwa dai da ta ji fitarsa, don haka ita ma ta fita. Tana zuwa ta duba ta ga ya sha kunun gyaɗar sosai, murmushin jin daɗi ta ce, "Dama na sani ya Anwar zaka ci, ko don gudun kar ni ma in ci." Can kuma sai ta girgiza kai ta ce, "A'a, na san ba dan ni ka ci ba, kawai dan ra'ayin kanka kai hakan." Zama ta yi ta ma nan ta haɗa breakfast ɗin ta yi, bayan ta gama ta kwashe kayan ta kai kicin ta gyara, sannan ta dawo ta gyara falon ta koma ɗakinta. Tana zaune a ɗakinta tana gyara wardrobe ɗinta nan wayarta ta fara ringing. Ajiye kayan da suke hannunta ta yi ta je ta ɗauko wayar, ganin mami ce ya sa ta ji wata irin kunya ta kama ta da rabon da ta kira mami tun kafin bikinta. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta yi picking, cike da jin kunya ta ce, "Mami, na kwana." Daga can ɓangaren Hajiya Jidda murmushi ta yi ta ce, "Daughter, kin manta da ni ko? Ko na yi laifi ne?" Kamar ta nutse saboda kunya ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Wallahi mami ba haka ba ne, ina ta so in kira ki, Allah ne bai bani iko. Na ki wayan naki, kawai dai laifin su Dad ne, ni ma yake so a goga man shi ko? Allah ya baku haƙuri ya kuma baku zaman lafiya. A yi ta haƙuri kin ji, kin san zaman aure sai da haƙuri, musamman ma ke da zaki zauna da wata." Kwalla ce ta cika mata ido ta ce, "Ba komai mami, na san na yi laifi, amma insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari kuma zan yi haƙuri da duk abin da zan tare."
Dariya mami ce ta ce, "To shikenan, ni ma na huce, amma sai kin zo, da fatan dai wuni za a yi ma." "Eh mami, har kwana ma idan kina sosai." "A'a Zainab, banda dai kwana, wunin ma ya isa." Haka suka yi ta hira da mami, sai daga ƙarshe suka yi ban kwana da juna. Girki ta je ta yi musu, ta jera a dining, sannan ta je ta yi wanka, ta shirya cikin Pakistan ɗinta, riga da wando sky blue color, sai mayafin da ta yafa a kanta. Sannan ta koma falo ta kwanta, ta ɗauki wayarta ta hawa online. Shagala ta yi da chatting da su Biba, ba ta ma san dawowarsa ba sai ana kiran sallar la'asar, sannan ta fahimci lokaci ya ja. Don haka ta tashi ta je ta gabatar da sallah. Tana so ta je ta ci abinci, amma ba ta iyawa don ba ta so su haɗu da Anwar, saboda ba ƙaramin kunyarsa take ji ba a yanzu. Haka ta yi ta zama har sai da ta gaba maraice yana neman yi, sannan ta miƙe don ta san a lokacin Anwar baya gida. A hankali ta buɗe main falo ta shiga. Tsaye ta yi cak lokacin da ta hango shi kwance saman three-seater yana waya. Har tana shirin juyawa nan ya buɗe idanuwansa ya kalle ta. Cikin sauri ta dukar da fuskarta tare da wucewa dining. Tana cikin zuba abincin ne ta ji cikin wayar yana cewa, "Kar ki damu dear, yanzu da na fito zan biyo, kin san sha'anin aikin namu shine yake hana ni zuwa. Tun ɗazun ke kanki shaida ce, a kowane lokaci kina cikin zuciyata." Gabanta wani irin faɗuwa ya, cikin sauri ta ɗago ta kalle shi, shi ma lokacin idanuwansa suna kanta, karab suka haɗa ido. Ɗaukar plate ɗin abincin ta yi, ta zo ta wuce ta koma part ɗinta. Ajiye plate ɗin ta yi ƙasa, ta zuba wa abincin idanu, ta kasa ci ga baki ɗaya don ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Cikin ranta ta ce, "Wato ni kaɗai nake hauka na, shi ga baki ɗaya ya mallaka wa wata can zuciyarsa." Hawaye ne suka cika mata ido. Ta ce, "In ko haka ne, tabbas gangar jikinsa na wura, ba zai taɓa yadda ya ƙara maimaita min son da ya min a baya ba," a cikin ransa. Daga murya ta ce, "Me yasa ya Anwar ka kasa gane kai ne rayuwata? Me yasa kake min haka?" Kife kanta ta yi akan kujera ta shiga rusa kuka. Tuka ƙofar da ya shigo ne yasa ta tsagaita daga kukan da take yi, still dai kanta yana kife, bata dago ba. Kallonta Anwar yake cike da mamaki ganin tana kuka, har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya ficewarsa ya ban mata ɗakin. Tana jin ya rufe ƙofar, wasu siraran hawaye masu zafi suka sake zubo mata. Muryarta tana rawa ta ce, "Ya Ubangiji, ka bani ikon cinye wannan jarabawar da nake ciki." Kasa cin abincin ta yi nan, ta ɗauki plate ɗin ta kai kicin, ta dawo ta kwanta ba tare da walwala ba. Anwar shi kanshi bai ji daɗin yanayin da ya ganta ba, amma yana tuno da ba san shi take yi ba, sai ya ja tsaki ya shiga motarsa ya bar gida. Sai da ya sallan magariba a unguwarsa Azima, sannan ya kira ta waya ya ce gashi nan ya iso. Azima da take kwance saman cinyar Hajiya turo baki ta ce, "Ni na yi fushi, tun ɗazun nake ta jiran ka, amma shine sai yanzu zaka zo mu. Sorry dear, na tsaya yin sallah ne, please ki fito, ina jiran ki a waje, kar ki bar ni ina jira." Miƙewa ta yi tana murmushi ta ce, "Hajiya, bari in je, Anwar yana waje yana jira na." Ita ma Hajiya murmushi ta yi ta ce, "To amarya Anwar, sai kin dawo, nan dai da sati 3 za mu kai ki mu huta." Ɗaukar mayafinta ta yi tana dariya ta fita. Tsaye ta same shi jikin mota ya harɗe hannuwansa, daga gefensa ta tsaya tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa angon Zi. Ka sha kamshi." Shi ma murmushi ya ce, "Kuma angon Azima ba, nan da sati 3. Kai sweetheart, ni dai ina cewa da Abba da ya dawo za a sake ɗaga bikin zuwa next month don ku gama cin amarcin ku da tushe." "Ki rufe mun baki." "Kamar ya na rufe maka baki? Ni ba kawai ina faɗa maka abin da yake raina ne." "Azima, don Allah ki daina faɗar haka." Dariya ce sannan ta ce, "To shikenan, na daina faɗa." Har ya juya zai fita sai kuma ya ji baya iyawa, don haka ya tako ya tsaya a kusa da ita. Ya ce, "Ina son ki Azima." Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Ni ma ina son ka." A haka suka yi sallama da juna, ya juya ya tafi gida. Ko da ya dawo gida, tana jin ƙarar motarsa, a falo take a zaune, jin shigowarsa ya sa ta yi sauri ta miƙe ta koma bedroom ɗinta. A hankali ya shigo cikin falon, har ya juya ya kalli ƙofar ɗakinta, sai kuma kawai ya fuske har zai wuce, sai kuma ya ja ya tsaya. Har ya juya zai fita sai kuma ya ji baya iya yin hakan, don haka ya tako a hankali ya tsaye yana kallon ƙofar ɗakinta. A hankali ya sa hannu ya tura ƙofar ya shiga. Ko da ya shigo, a kwance ya same ta a ƙasa tana bacci. Yana so ya ɗauke ta ya maida ita saman gado, amma baya so ta farka. Ya daɗe tsaye, sannan daga baya ya je ya ɗauko filo, a hankali ya ɗaga kanta ya ɗaura mata kan a saman filo, sannan ya juya ya fita tare da rufe mata ƙofar.
Sai cikin dare ta farka, mamaki ne ya kama ta ganin ta kwance a ƙasa. Da ƙyar ta samu ta miƙe ta koma saman gado ta kwanta. Kiran sallah asuba ne ya tashe ta, nan ta je ta ɗauro alwala ta gabatar da raka'atan alfijir, sannan ta zauna tana tasbihi har lokacin sallah yayi ta tashi ta yi. Bayan ta gama Alƙur'ani ta ɗauko tana karantawa har gari ya fara haske, sannan ta miƙe ta fita. Kicin ta je ta dafa ruwan zafi da ya sha kayan ƙamshi, sannan ta juyo kawai ta ɗauka ta kai mashi dining. Tana jerawa ta koma room ɗinta, sai da ta gyara ko'ina sannan ta shiga wanka. Lokacin da ta fito tsaye take tana goge jikinta ya turo ƙofar ya shigo. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Mutuwar tsaye Anwar yayi yana binta da kallo. Hannunta yana rawa ta miƙe saman gado ta janyo ɗan ƙaramin tawul ɗin da ta ajiye. Gabaki ɗaya a ruɗe take. Ta ma rasa yadda za ta yi. Cikin sauri ta juya za ta shige toilet. Wani irin ƙululin baƙin ciki ne ya tsaya ma Anwar a cikin zuciyarsa. Takaici ne ya kama shi. Taku ɗaya biyu ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Wata irin ƙara ta saki a tsorace, jikinta yana tsuma. Ta ce, "Please ya Anwar, ka sake ni, ko baka ga ba kaya a jikina ba ne? Ta ya za ka faɗo min ɗaki ba tare da ka nemi izini na ba?" Haushi ne ya ida kama shi, cikin ɓacin rai ya ce, "Ba zan nemi izinin naki ba. Me kike tunani kina da shi da har zan kalla ya burge ni bayan ke ɗin saura ce kuma ragowa ce ta wani?" Cike da mamaki take kallon sa ta ce, "Malam, da Allah ka sake ni, na ji ɗin ni saura ce. Da can waye hana ka ka auri wadda ba sauran ba? Ai da sai ka je ka auri wadda ba sauran ba, in ya so sai ka zauna tare da ita. Kaga ina lallaba ka, shi yasa kake min yadda kaga dama ko?" Ido ya zuba mata yana kallon yadda take zuba masifa kamar ba ita ba. "To bari ka ji, dan ina bazawara ba zan taɓa rasa wanda zai so ni a yanda nake ba, sannan jikina ba kowane irin namiji ba ne yake samun damar taɓa shi, don haka ka sake ni kawai." Wani irin gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi ya ce, "Ke ni sa'anki ne? Ni kike faɗa wa magana haka?" Hannu ya kai zai fincike tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta, cikin sauri ta riƙe. Zai kuka ta fashe da shi, cikin sauri ta riƙe tawul ɗin gam ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri, wallahi na daina, ba zan ƙara ba." Tura hannunta ya yi tare da fincike tawul ɗin, cikin sauri ya rintse idanunsa ya sake ta ba tare da ya kalle ta ba, ya juya ya fice abin shi. Gyara tawul ɗin ta yi nan ta duke ƙasa ta fara rusa kuka cike da baƙin cikin cin mutuncin da Anwar ya yi mata. A falo ya koma ya zauna tare da dafe kansa cike da takaicin haushin Zainab. Duk ya ƙi da kama shi, cikin ran shi ya ce, "Wato ni ne dai ta tsana har ba ta so in ga jikinta." Cize leɓensa ya ce, "Me yasa na yi haka? Me zan yi da waccan yarinyar? Me yake gare ta da take takama da shi har take ikirarin ba kowanne namiji ba ne yake samun damar taɓa ta ba? Wato har da shi a ciki kenan." A zuciya muke zai koma ɗakin, har ya kusan kaiwa ƙofar sai kuma ya tsaya can tare da girgiza kai a hankali ya ce, "Ba zan yi haka ba." Zuwa yayi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice ya bar mata gidan, ransa a matuƙar ɓaci. Tana nan tsugunne tana aikin kuka ta ji ƙaran motarsa, sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta je ta ɗauko kayanta ta saka, ta koma falo ta yi zamanta. Nan tunanin abin da ya faru tsakaninta da Anwar ta faɗo mata cikin ranta, ta ce, "Wato ma duk haukan nan da nake yi a kan shi ma, amma ni ya kira da sauran wani." Guntun murmushi ta yi a fili ta ce, "Ya Anwar, da sannu zan baka mamaki." Bari guda na zuciyarta ya ce, "Ta ya zaki bashi mamakin bayan bai baki fuskar da za ku kasance tare ba?" A ranar haka ta wuni ba ta cikin walwala ko kaɗan, ko girkin rana ma bata samu ta yi ba, ita kanta tana jin yunwa amma ta kasa tashi ta nemi abin da za ta ci. Ta koyi sa'a a ranar Anwar bai leƙo gidan ba sai dare, lokacin ma da ya dawo tuni bacci ya ɗauke ta, da safe ma tana bacci ya fita, don haka ya share ta. Haka ta yi kwana 10 a cikin gidan, amma Anwar ta daina saka shi a idanunta, abin tun baya damunta har ya dawo ya fara ɗaga mata hankali. Bayan kwana 2 fitowar ta kenan daga kicin, sai dai lokacin shi kuma ya fito daga part ɗin shi riƙe da briefcase ɗin shi, ko inda yake bata kalla ba. Ta raba ta gefensa ta shige part ɗinta, don kallon shi ma ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake yi ba. Tsaye yana binta da kallo har ta shige, ya daɗe tsaye sannan ya bi bayanta. Tana kwance a falo ta ji an turo ƙofar, tana ɗagowa ta ga shi ne, nan ta tashi zaune tare da haɗe fuska. Shi ma fuskar nan tashi a ɗaure ya ce, "Ke, babu abinci a gidan nan ne da har zaki dinga zama da yunwa? Ko so kike yi mutane su dinga cewa bana kula da ke?" Janye fuskar ta yi gefe guda sannan ta ce, "To menene a ciki dan an zage ka? Dama kula kake yi da ni? Ka taɓa zama ka ji mecece matsalata, ko an faɗa maka cewa abinci shine kaɗai kwanciyar hankalin mutum? In haka kake tunani to ka tafka babban kuskure, domin ni abinci ba shine matsalata ba." Matsowa yayi inda take ce, "To Ai sai kin faɗi matsalar taki sannan zan san akwai ta ko? Mike tawa ta yi za ta bar wajen, ya janyo ta ya ce, "Kin taɓa zuwa kika ce min ga abin da kike buƙata, ko kin taɓa zuwa kika nemi wani abu a wajena kika ga ban baki ba?" Harara ta wurga masa ta ce, "To ai ban ga abin da zan nema a wajen naka ba, don baka da shi." Murmushin mugunta ya tare da tallafo fuskarta ya zuba mata ido. Cikin sauri ta rintse idanunta, gabanta na wani irin faɗuwa. Muryarsa ta ji saitin kunnenta a hankali kamar mai raɗa yana cewa, "Ki yi haƙuri, don a yanzu ba za ki taɓa samun abin da kike buƙata ba, saboda ba ke ce ya kamata in fara kasancewa da ita ba. Ƙaddara ce kawai ta sa kika shigo rayuwata." Tura shi ta yi tare da ja da baya cikin ɓacin rai ta ce, "To me kake nufi? Me ka ɗauke ni ne? Abin da kake tunani san ba haka yake ba, don baka cikin kalar mazan da suka dace su same ni. Na san kai ne ka matsa ma Dad sai da ka san yadda kai ya baka aure na, don kawai kar ka bar ni in kasance cikin farin ciki. Ban damu ba, ka auro mata ko nawa ne, ka ga idan sun ishe ni kallo. Abu guda na sani, zai ta yi fice da sauran mata, kuma ni ta musamman ce, kai kanka ka san hakan." Ido ya zuba mata yana kallon ta, gaba ɗaya ma ya rasa abin da zai ce mata. Sai can ya murmushi ya ce, "A duk lokacin da zaki yi magana ki dinga ƙoƙarin ganin kin yi sa'ar ɓoye abin da yake cikin ƙwayar idanunki." "Ban gane ba, me kake nufi?" Janyo ta ya jikinsa tare da kallon fuskarta. Cikin sauri ta janye idanunta gefe, a hankali ya ce, "Good, na san kin san abin da nake nufi, in ma baki sani ba ki je ki yi nazari." Yana faɗin haka ya sake ta tare da ficewa ya tafiyarsa. Tsaye ta yi har sai da ya fita, sannan ta juyo ta bi ƙofar da kallo. Tsaki ta ja ta zauna nan tana tunanin maganganun da Anwar ya yi da gaya mata. Ko da ita ma bata ji daɗin yadda ta yi masa ba, amma babu yadda ta iya ne, dole ce ta sa haka. Dole ne ta yi wa kanta faɗa akan abin da take ganin mallakin ta ne. Cikin ranta ta ce, "Haka ne kawai zan yi mishi in dinga samun sauƙin wasu abubuwan da yake mini. Idan ba haka ba na tabbata mashe ni zai yi wata sakare." Tunowa ta yi da ruwan zafin da ta ɗaura a electric kettle, cikin sauri ta miƙe ta nufi kicin. Juyawa ta yi cikin flask nan ta haɗa kofi ta zauna ta sha, sannan ta gyara kicin ɗin ta fita ta gyara ko'ina na cikin gidan. Da har ta koma ta zauna, sai kuma ta ji tana son gyara mashi part ɗin shi, don haka ta miƙe ta nufi part ɗin shi. Tana shiga kamshi kawai take ji ta ko'ina, komai na ciki tsaf, babu abin da ya ɓaci sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Cire bedsheet ɗin ta yi ta canza masa wani, sannan ta gyara ɗakin, ta wanke mashi toilet tas, ta kunna ma room ɗin turaren wuta, sannan ta fita bayan kamshi ya cika ko'ina. Tana gamawa ta je ta yi wanka, ta shirya cikin English wears ɗin ta, riga da wando. Gyara gashin kanta ta yi, ta raba shi gida biyu ta ɗaure. Ita kanta sai da ta yi murmushi da ta ga irin kyan da ta yi. Bayan ta yi sallah, kicin ta shiga ta dafa Indomie, sannan ta soya kwai biyu. Haɗaɗɗen orange juice ta haɗa mai sanyin gaske, nan ta ɗauko ta kai kan dining ta ajiye. Sannan ta gyara kicin ɗin ta koma dining ta zauna tana cin abinta. Tana cikin ci ta ji tsayuwar mota Anwar. Tsaki ta ja ta ci gaba da cin abincinta, tana jin shigowarsa amma ko ɗagowa ba ta yi ba. Shi kansa bai san tana nan ba, ya dai ji ƙamshin abinci. Kawai tura ƙofar room ɗin da zai yi, wani irin daddaɗin ƙamshin turaren wuta ya daki hancinsa. Bai san lokacin da ya lumshe idanunsa ba. Sai can ya buɗe ya sauke sa akan falon da yake fes-fes, komai very neat. Nan ya wuce bedroom, nan ma haka. Shi kansa har cikin ransa sai da ya ji daɗin hakan. Ajiye briefcase ɗin hannunsa ya yi, ya cire kayan jikinsa ya faɗa wanka. Yana fitowa sama-sama ya shirya ya fita don ya ci abinci saboda wani irin yunwa yake ji. Yana zuwa dining da mamakinsa ya ga zai zaune ta tusa plate ɗin Indomie gaba ta fara ci kuma tana tsayawa da waya. Fuskarsa a murtuke ya ja kujera ya zauna tare da cewa, "Ke, ina lunch na?" Dagowa ce ta kalle shi cikin rashin damuwa ta ce, "Ban girka ba saboda ban ɗauka za ka ci ba." Plate ɗin gabanta ya janyo ya ce, "Za ki iya zuwa ki girka wani kici." Taɓa baki ta yi cikin rashin nuna damuwa ta ce, "Dama na ƙoshi." Nan ta miƙe tare da tura mashi jug ɗin juice ɗin gaban shi. Ta ce, "Ga wannan, na san shi ma zai taimaka maka don na ga kamar ka kwaso yunwa da yawa." Banza ya mata, nan ya fara cin abincin. Juyawa ta yi za ta bar wajen, idanu ya zuba mata yana binta da kallo. Har sai da ta ɓace masa da gani sannan ya sauke idanunsa daga barin kallonta, a ransa yana ayyana abubuwa da yawa. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cin Indomie ɗin, jikinsa duk ya yi sanyi. Washe gari tana kicin tana haɗa breakfast ya shigo cikin shirin fita. Bata ji shigowarsa ba sai dai jin kamshin turarensa da ta yi. Cikin sauri ta juya bayanta ta gan shi ba tare da ta yi magana ba.
Ta juyo ta ci gaba da abin da take yi. Muryarsa ta ji ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Na ɗauka ba ka son gaisuwar tawa ne, tunda ko na gaishe ka ba amsawa kake yi ba." Taba baki ya ce, "Yau zan yi baki, don haka ki yi girki da su, don tare za mu dawo anjima." "Naji," shine kawai amsar da ta bashi. Juyawa ya zai fita sai ta ce, "To breakfast ɗin fa?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ki ci abinki, ni tafiya zan yi." "Amma ka san ba za ka ci ba, ai da ka faɗa min da ban bawa kaina wahala ba." Taba baki ya yi sannan ya yi tafiyarsa ba tare da ya yi magana ba. Haushi ne ya da kama ta, ta ɗauke sauran dankalin da bata soya ba ta saka cikin firiza, tana ta kunkuni a ranta. A haka ta gama soyawa, ta ɗebi daidai wanda za ta ci da kuma wanda za ta ba wa mai gadi, sannan ta fita ta miƙa masa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade